ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا.
Na'am.
وإذا حللتم فاصطادوا. ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رافع الدرجات لمن انحفظ لجلاله وفاتح البركات لمن انتصب لشكر أبداله. والصلاة والسلام على من مدت عليه فصاحة رواقها وشدت به البلاغة نداقها المبعوث بالآيات الباهرة والهجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج وعلى آله هادين وأصحابه الذين شادوا الدين وشرف وكرم. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa. Malam Musa Ayuba Loko hafizahullah. A wannan rana mai albarka ta ranar Lahadi, wadda ta daidai da 5 ga watan Ramadan, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, domin ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai tsarki. Har yanzu muna cikin Suratul Ma'ida. In ba ku manta ba, jiya alaramma ya karanta muna ya ayyuhal ladina amanu la tuhillu sha'airallah. Muna cikin fassara waɗannan ayoyin, lokaci muna halinsa. Za mu tashi wurin da mala ya ce walal qala'ida. Yana son ya fassara muna, sai ya ce haza nau'un khasun min anwa'il hadai, wato wannan wani nau'i na keɓantacce daga cikin nau'i na hadaya. Wa huwa al-hadayu allazi yubtalu lahu al-qala'id aw ura, shine wato hadaya wadda ake rataya ma ulu ko kuma wato yaggiya, a rataya mata, a yi mata wata alama. Jiya na yi bayani cewa wannan wani nau'i ne da kafin musulunci Larabawa suna yin wannan. Da musulunci ya zo sai ya tabbatar. Dama akwai al'ada wadda shari'a take korewa don ta ci karo da shari'a, akwai al'ada wadda shari'a take tabbatarwa. To in shari'a ta tabbatar da abu, to shikenan, wannan abin yana nan a matsayin shari'ar musulunci ta san da shi. Shine malam yake cewa wa yuj'alu fi anaqihi izharan li sha'airillah, sai a sanya wannan yaggiyar ga wuyan hadaya domin wato bayyanawa ga alama ta addinin Allah. Da kaga dabba da wannan yaggiyar, ka san cewa wannan dabba ce ta hadaya. Wa hamlan linnasi alal iqtida, da kuma koya ma mutane, jawo mutane don su yi koyi. Kaga an gargado dabbobi sama da guda 100, guda 200, dukkanin su an rataya musu abin da zuwa za a yi a yanka. Wannan sai ya zaburar da zuciyarka. To kai me kake yi? Kai ma kana da dukiya, me zai hana ka yi amfani da damarka? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya zo zai yanka hadaya, sai ya yanka raƙumi 100, wanda ba a koma samun wanda ya maimaita irin wannan ba. Wato annabi shi ka kyauta irin kyautar da ba a tsoron talauci. Kun san wani ba ƙauyen Balarabe, talauci ya dame shi garin su, ya buga dama da hauni, ya tashi kawai yayi Madina. Yana zuwa wurin Madina, ya zo Madina wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya bashi garge guda na bisa shi. Yana mamakin irin wannan kyauta, ya hito garin Madina ya gaba a biyo shi ba. Kusa abin da ya faru, yana kai bakin ƙofar garin su ya buga kuwa. A san mutum dattijo lahiya lau da hankali ne a je ya kuwa bakin gari, ka san matsala ta faru. Yace ya qaumi, ya ku mutane na, aslamu, ku musulunta, fa inna Muhammadan yu'da da man la yahshal faqar. Wallahi Annabi Muhammad yana kyauta irin kyauta wanda bai tsoron talauci. Wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in zai baka kyauta, kyauta yaka baka ta a zo a gani. Shi ba lalabawa yaka ya an ce ma za a yi ma masallacin ku wani abu sai ka samu wata tsohuwar ₦100 da ta buge ka jefa ba. In dai ahlus sunna kake, yadda ka riƙe 100% jilsatul istiraha, rungume hannu, to ya kamata ka riƙe wurin kyauta. A same ka haka, duk ɗabi'un manzon Allah ko ina a same ka. Don haka, don a koya ma mutane, mala ya ce kuma wato wannan don mutane su yi koyi, wa ta'aliman lahum lis sunna, da kuma sanar da mutane game da sunna, a sanar da su cewa wannan ho ya zama sunna tunda annabi ya tabbatar. Kuna fahimta? Mala ya ce wali yu'rafu annahu Shine hadayun fa yuhtaram, wato saboda kuma a gane cewa wannan hadaya ta, don a girmama ta, a mutunta ta, cewa in ka taba ta ka san cewa abin da ka taba yanzu da Allah kake faɗa, kayan Allah na. Wala haza kana taqalidul hadi min sunan, wato don wannan ya zama rataya ma hadaya wannan abin ya zama cikin sunna. Kuna fahimta? Mina nan wa sha'airil masnuna, da alamomi na addini waɗanda yake abu ne wanda an sunnanta shi, alama ce ta addini. Wato ganin hadaya an rataya mata, to wannan alama ce ta addini wanda kuma an sunnanta shi. Mala ya fassara muna faɗin Allah da ya ce wala aminal baital haram, ay qasidina. Haka kuma kakku halatta ma kanku wato taba alhormat waɗanda sun ka nufaci ɗaki mai alhorma. Jiya mun yi bayani akan wannan, mutanen da sun ka tashi za su nufaci ɗakin Allah mai alfarma. Mala ya ce ai qasidina lahu, waɗanda sun ka nufaci wannan ɗakin, yabtaguna fadalan min rabbihim wa ridwana, suna neman falala da wurin ubangijinsu da yarda Allah. Ai man kasa da hazal baital haram, duk wanda ya nuhi wannan ɗaki mai alhorma, ɗakin Allah kenan, wa qasduhu fadalullahi bit tijara, abin da an manufa tai neman yarda Allah, wato yana neman falala ta Allah bit tijara, ta hanyar kasuwanci, wal makasibil mubaha, da wato sana'o'i waɗanda sun ka halatta. Kaga ba kowace sana'a ake yi ba. Ba a ce ma abu kaza ba halat ba ne ka ce a kai wallahi na hanyar abincin ka take. Irin abin da ka faruwa a ce harkar fim sana'a ce wadda bata halatta ba, wani ya ce to shi nan Allah ya aza abinci ne, Allah ko zai kai ka wuta. Kuna fahimta? Wato bambancewa tsakanin kaddara shar'iyya da kaddara kauniya. Abu kaza haka ya kasance amma ba haka Allah ka so ne ba, don haka an baka dama, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Wato dan adam shi bambancin ka da dabba, a yi ma hankali, a yi ma tunani yadda za ka mayyaze tsakanin abin kware da wanda yake ba abin kware ba. Don haka abubuwa waɗanda suke na sana'o'i waɗanda mutum zai yi, aw qadduhu wusulul shine aw qadduhu ridwanullahi bi hajjihi wa umratihi, ko a'a manufa ce neman yarda Allah da hajji ne da umra ce, wa tawafi bihi, da tawafi ga ɗakin Allah. Wannan malam yana son yayi ma ishara, ashe aikin hajji bayan lada da zaka samu ta aikin hajji, ya halatta ka tayi da nuhin kayo kasuwanci. Ka zo ka haɗu da manya-manyan 'yan kasuwa, ƙila zaman Mina, ku haɗu da wani nan ya ƙulla wata harka da kai can, ana dawowa kawai sai aga ka burkuci. Ina nuhin ka burkuce da kuɗi. Kuna fahimta? To kaga wato Allah Maɗaukaki yana buɗa ma mutane hanyoyi ta inda ba su zato, saboda shi Allah ya rizuku man yasha'u bi ghairi hisab, yana azurta wanda ya so ba tare, don Allah shi in ya ga dama haka yake abi ne. To amma fa dole sai kai riko da sababi. Babu wani lazimi da aka yi a yi kuɗi. Kusa yana cikin abin da ake yaudaran mutane ƙasa Hausa, a ba mutum lazimi kawai shi koma shi na ta jan lazimi yana a'a. In ka yi lazimi, ka yi lazimi irin na manzon Allah, kuma ka tashi ka tai kasuwa. Wallahi ka tai ka kama addu'a Allah ya baka kuɗi, baka tai zuwa kasuwanci ko aikin gwamnati ko wani abu ba, wallahi kawan mutum yana saurayi na ya ta roƙon Allah da. Ana samu, saboda Allah bai shar'anta a samu ɗa ta wannan hanya ba, akwai inda ya shar'anta, akwai wanda ya imanin annabawa. To annabawa ba su zauna cikin ɗaki Allah ya zubo musu abin da za su ci ba, sai sun ka tashi, har ma kafirai suke ayyara manzon Allah. Wa ma li hadha rasul.
وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق.
Ku diba ku gani, wai su zargi suka ya za a ce wannan annabi na kuma yana cin abinci yana tahiya kasuwa. To Allah shi ya mai da martani da kai ne. Kuna fahimta? Wato abin da ya kamata ku sani, dan adam ana son ya zama yana da riko da sababi. Al-akhdhu bil asbabi wajibun. Riko da sababba wajibi na, ba imani na tunda kana malamin mu ba kai ku koma kai kwancin ka, ka ce ai duk rayuwar da Allah ya shi ka bata abinci, wallahi kana mutuwa da yunwa. In ko kana son ka tabbatar da haka, ji yunwa ka ce duk wanda Allah ya kaddare ya koshi yana koshi, wallahi ba koshi sai ka ɗauki abinci ka ci. Ba a karanta qul huwallahu a toha ga ruwa a sha, ba ta maganin yunwa. Haka nan za ka faɗuwa ka mutu, tashi za ka yi ka nema ko da sharata, ya zama dai ahli sunna yana da ɗan wani abu da yake yi wanda zai nemi wani abu. Shine mala ya ce ko ya zama wato manuhan mutum neman yarda Allah da umra ce da dawafi ne ga ɗakin Allah, wassalatu wa ghaidaha, da sallah da wani wannan min anwa'il ibada, na nau'uka na ibada. To fala ta ta'arradu da hu bisu'in, kakku bijiro mai da wani abu na muni. Duk wani abu wanda zai muna nama wannan abin da ya tasamma na ɗauke wannan faradi da kuma neman falalar Allah, kakku gitta mai, wala tuhinuhu, kakku Shi kar ku ɗauka ba kowa ba ne. Na sha faɗa muku da yawa mutumin da ake gani kamar ba kowa ba, amma wurin Allah matsayi gare. Da yawa wanda ake gani da babban matsayi, amma ba kowa ba ne wurin Allah. Don shi manzon Allah cikin hadisi yake cewa rubba ash'asa aghbara madfu'in bil abwab. Da yawa zaka ga mutumin da yayi gizo, yayi kura, gashi ma kana gani ne ba kowa ba, in ya tasan ma ƙofa kora ce akai. Manzon Allah ya ce law aqsama ala Allah la abarra, da zai yi rantsuwa da Allah, Allah zai barantar da shi. Haka kawai ya diba ca, shin duk mutane na a cikin masallacin ga? Wallahi duk sai sun yi kuɗi kafin baɗi. Ko da baɗi ka yi ana kwamfiyarin ɗinka da Dangote. Kuna fahimta? Ba komi na ba wurin Allah. Don shi in za ka roƙon Allah, roƙi Allah kawai abin da duk kaka so, don komi Allah yana da. Haka za roƙon Allah, Allah ka azurta ni kamar wa, a'a, ka wuce wani ɗin. Kuna fahimta? Saboda mi? Saboda dukiya wata falalata, wata ni'ima ta, kamar yadda shi ma talauci yana da nashi falala. Don shi malamai suke tattauna. Talauci sosai yana da falala. Shi yasa malamai suke tattaunawa wai da wadata da talauci wahe falala. Kuna fahimta? Wasu malamai sun ka ce wadata ta he falala. Missa sun ka ce abin da ya faru ga sahabbai sun kai ƙara wurin manzon Allah. Sun zo wurin manzon Allah sun ka ce ƴan uwanmu, abokanin zamanmu, yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasumu, wato suna sallah kamar wanda muka sallah, suna azumi kamar yadda muka azumi, sai dai bambancin mu da su, wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim, suna ɗiban manyan kaya suna taimakon mutane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah bai baku abin da za ku yi sadaka da shi ba? Ko wani tasbihi sadaka ta, ko wace hailala sadaka ta. Annabi ya ba su abin da za su yi kwabarin ɗin abin da an ka tsere musu. Kun san abin da ya faru? Ƙarshe masu kuɗi sai sun ka gama da tasbihin da an ka ba su, sun haka mai sun ha koma wurin manzon Allah sun ka ce fa sun ji abin da ka faɗa mana, su ma sun kama yi. Manzon Allah ya ce zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Don haka waɗannan malaman sai sun ka ce wadata ta he falala. Wasu malamai suka ce a talauci ya he falala. Misa talauci ya falala? Sun ka ce saboda hadisi ya tabbata talakawa sai sun shiga aljanna da adadin shekaru, sannan masu kuɗi su dawo. Wannan dile da za a yi ba ana binciken wagga jikka a dibonan a dibonan da kyan na tsere ya da kyan an haka mai shi talaka yana can kwance cikin gidan aljanna. Kuna fahimta? To sai suke tattaunawa duk yanzu abin da muke son mu sani, wai shi annabi mai kuɗi na ko talaka? Don haka in dai annabi mai kuɗi na, wadata ta falala. In talaka na, talauci ya falala. Sai malamai suka ce annabi ba talaka ba ne kuma ba mai kuɗi ba ne. Shi yasa ma yawa al'umma addu'a yake cewa Allahumma ji'al rizqa ali Muhammad qutan. Ya Allah, ka sanya arzikin mutanen annabi Muhammad ya zama kadaran kada han baka hambare ba yadda zaka barin tahowa wurin karatu. Baka kuma yi ƙasa ba yadda muna nan muna karatu kana ta kana rege rege garakin mutane ka samu na buɗin baki. Tsaka tsaka. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa qad ablaha man aslama wa rizqa kafafan wa qanna'ahu Allah bima atahu. Annabi ya ce qad ablaha, haƙiƙa ya rabauta. Abinda ake kira alfalahu ka samu duk abin da kaka buƙata. To qad ablaha, ya rabauta wane na? Manzo Allah ce man aslama, wanda ya samu kai ne musulmi, ba dan bid'a ba, ba dan gargajiya, lahiyayyen musulmi, musuluncin da Allah ya aiko manzon Allah. Duk wanda ya samu kai ne musulmi, manzon Allah ya ce ya rabauta. Shine qad ablaha man aslama wa ruziqa kafafan, an ka azurta shi kada ranka da hantsaka tsaka, wa qanna'ahu Allah bima atahu, Allah ya wadatar da shi da abin da ya bashi. Dan abin da kaka samu in ka zo wurin kasuwancinka ko wurin aikinka, abin da kaka samu bai wuce kaza ba, ya wadace ka, baka ta zuwa roƙe roƙe ba, saboda kaskanci na roƙo. Don shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yadul ulya khairun min yadus sufla, hannu na sama yafi hannu na ƙasa, ma'ana ya zan kai ka basuwa yafi kai aka ba. Duk dai abin da nan nika son in ce muna, malam yana ce muna kar ku walakanta shi, ku girmama shi. Malam ya ce bal akrimuhu, ku mutunta shi, ku girmama shi, wanda ya tafi zuwa ɗakin Allah zuwa ɗauke wannan faradin da neman falalar Allah. Wa azzimul wafidina zairina li baiti rabbikum, ku girmama waɗanda sun ka zo masu ziyara ga ɗakin Ubangijinku, shine ɗakin Allah. Wa dakhala fi hadha al-amr, ya shiga cikin wannan umarni da anka ce kada ku gitta ma wanda ya tasan ma ɗakin Allah, kada ku taɓa hadaya, kar ku halatta ma kanku. To wannan ya shiga al'amru bi ta'mini turqi, wato a umarni da amintar da hanyoyi. Al'amru bi ta'mini turqi, wato umarni da amintar da hanyoyi. Me aka nuhi da wannan? To hanya in bata da lahiya akwai matsala ko ba matsala? Dole ga lahiyarka da dukiyarka. To wannan umarnin da Allah ya basuwa, dole akwai umarni da ta'mini turqil muwassila ila baitillah, wadda take sadarwa zuwa ga ɗakin Allah, hanyoyi ko na sama ko na ƙasa, ya zan ba a yaƙi.
Tsakaninku da ƙasa mai tsarki, in akwai wata ƙasa da ana yaƙi, jirgin ku na gittawa? Haka kuma in akwai 'yan fashi masu tare mutane, in hukuma bata ɗauki mataki a kansu ba, kun ga ba za a samu wannan ba. To akwai umarni wato da amintar da hanyoyi waɗanda suke sadar da mutane zuwa ga ɗakin Allah. Kuna fahimta? Waja'alul qasidina lahu mutmi'ina, sannan kuma da sanya waɗanda sun ka nufaci tahiya ɗakin Allah su zama mutmi'ina, suna masu natsuwa, kaka ta san musu hankali, kar su zama suna cikin hirgita, mustarihina, suna masu hutawa, ghairu khaifina, ba masu tsorata ba, ba su kasance masu tsoro ba, ala anfusihim, ba su kasance suna tsoro ga rayukansu ba, min alqatl fa ma dunahu, daga kisa da wani abu wanda ba kisa ba. Ma'ana ya zama suna da aminci ga tahiyar da za su yi, ba su da wani tsoro, wala amwalihim wala ala amwalihim, koko ga dukiyoyinsu, ba su tunanin a ƙwace musu dukiya, ba su tunanin cewa ya ɗaura kwagiri ne ya shiga toilet wurin wanka wani ya jayi. Tsakaninku da Allah, wanda ya biya kuɗin kujera ya zo hajji ya yi sata, don Allah ka taɓa ganin lalatacce iri ne? To kun ga dole ya zama hukuma ta ɗauki mataki na kare dukiyoyin mutane, shine wala amwalihim min al-muqsi wan nahbi wa nahwi zalika, daga dukiyoyinsu, daga custom, irin masu tare motoci a ƙwace abin da, misali sai a ce wai da Niger zuwa Najeriya haramun na shiga da gumi. Allah ya haramta ko manzon Allah? Sanadiyar tsallakowa da gumi ba ku san iyakar wanda an ka halbe ba. Akwai matsala ko ba matsala? Duk da yanzu an samu sauƙi sauƙi, amma ba a wuce wata guda ba nan Kebbi ma an kashe wani bawa Allah. Shi ko ba gumi ya tsallako da shi ba, mota. Don Allah, tsallakowa da mota hukunci na kisa? Masu kisan nan ba su san waɗanda muka son su zo kisa ba, ba su san inda 'yan ta'adda suke ba. To kun ga ya danganta daga hukumomin da mun ka samu. In mun samu hukumomi waɗanda suke jin tsoron Allah, to za a yi aikin da ya kamata. Wannan habi da masu ƙwace wa nahwi zalika da makamantan wannan, duk a samu dai an samu kwanciyar hankali. Malar cewa hazihil aya alkarima, wannan aya mai girma mai daraja, mahsusatun bi qaulihi ta'ala, an yi tahsisin ta da maganar Allah, ma'ana keɓantatta ta da maganar Allah da ya ce ya ayyuhallazina amanu innamal mushrikuna.
يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا.
Wato an yi tahsisin ayar da faɗin Allah ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, innamal mushrikuna najasun, abin sani kawai mushrikai najasa ne. Nan najasa ba hissiya ba, najasa ma'anawiyya. Ba ana nufin in ka gaisa da mushriki sai ka wanke hannunka ba. Kuna fahimta? A Allah ya ce najasa na, to Allah duk duniya ko wacce muna ba najasa ba ne ba mu ba kamace muna ba najasa ba ne. Kuna fahimta? Don haka Allah ya ce abin sani kawai mushrikai najasa ne. Allah ya ce kada su kusanci masallaci mai alfarma ba'da amihim haza, bayan wannan shekara tasu an yanke masu zuwa suna dawafin daki tsirara suna maganganu. Wa ma kana salatihim inda albaiti illa muka
وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية.
Ai Allah Maɗaukaki daga wannan lokacin an share wannan abin da suke. Allah ya ce sallar su da suke, ibadar su da suke wurin ɗakin Allah ba ta kasance ba sai shewa. Don shi zaka ga ibadodin da ba na addinin musulunci ba, zaka ga akwai abin mamaki. Ibada ce wadda ba ta da tsari. Addinin musulunci shi a tsari wanda a hankalci in ka diba yayi daidai da hankali. Abin da Bahaushe ka ce wai shari'a saɓanin hankali, a'a, sai in hankalin lalatacce na. Shari'a ita to shari'a ka bin hankali ko hankali ka binta? Hankali ka bin shari'a. Ashe akwai wanda za a iya saba mata sai in ya bi wani wuri. Kuna fahimta? Don haka dai mushrikai najasa na inji Allah. Allah ya ce fal mushriku, shi mushriki, la yumakkanu min ad-dukhul ila al-haram, baya da dama, ba a bashi dama na shiga zuwa ga harami na ɗakin Allah. Kuna fahimta? Ma'ana harami baya bai da wannan dama na shiga wurin harami. Ma'ana wannan ana nuna ma shari'a ce da Allah maɗaukaki ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To shine sai malai ya ce wa tahsisu fi hadhihi al-aya, tahsisi a cikin wannan aya bin nahyi an ta'rid, wato daga hani daga gitta ma wanda ya tasan madaki, cewa da an kai, wato bin nahyi an ta'arrud liman qasada al-baiti, wato hanin da an kai ga gitta ma wanda ya nuhi ɗakin Allah, an ka ce ka a gitta mai, ka a hana shi, ibtiga a fadalillah, don neman yarda Allah, aw ridwanuhu, ko yarda, ko wato neman falalar Allah ko yarda Allah, ya dullu, wannan yana dalili ala anna man qasadahu li yulhida fihi, wanda shi nuha nuha tai. Wato wannan mala yana son ya nuna mata hasisin da ta yanzu ba an ce ka a gitta ma hadaya ba, ka a gitta ma alqasidina, waɗanda sun ka tai shine wala aminal baiti, muka ce qasidina, waɗanda sun ka nuhaci ɗaki. To wannan ayar da an ka karanta yana dalili ala anna man qazzuhu li yulhida fihi bil ma'asi, wanda nuhi ne don shi yi banna shi tsallake.
Iyaka a ɗakin Allah bil ma'asi, ta hanyar sabo, fa inna min tamam ihtiramil harami, yana cikin cikar girmama haramin Allah, saddu man hazihi haluhu, kange wanda shi wannan shine hali ne, anil ifsadi, wato game da bannar da zai je yayi bi baitillahi, ga ɗakin Allah, wanda an ka san banna zai ba a bari ya tai. Malam yana son ya nuna ma mutum na yana neman biza, kuma kai ka san in ya samu biza ya zo sata zai wa alhazai, in ya samu biza ya zo 419 zai wa alhazai, in ya samu biza ya zo ɓanna zai yi. Mutumin banza na, mace ta an san mutuniyar banza ta, karuwata tana son ta tafi aikin hajji na don ta yaɗa fasadi, sai ka yi ƙoƙarin yadda za a hana mata biza, yi mata hanya ta samu biza ta zo don ta yi ɓanna. To kun yi tarayya da ita bisa ga ka'ida cewa duk wanda ya sunnanta wani kyaukyawan aiki yana da lada kwatancin wanda ya aikata, haka wanda ya yi mi, haka wanda ya sunnanta wani mummunan aiki yana da zunubi kwatancin wanda ya aikata. Wato wannan yake nuna ma cewa aikin masu da'awa shine jawo mutane zuwa ga abin da shi a daidai, ko da ran suna ɓaci. Shi yasa da Allah zai wa annabawa take ya ce rusulan mubashshirina wa munzirina.
رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل.
Wa kana Allah
وكان الله عزيزا حكيما.
Allah ya ce rusulan mubashirina. Abin da ya kamata ku lura, kahin Allah ya faɗi cewa manzanni masu bishara na, sai da ya jero, wato yana nuna ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana kai yanzu ahli sunna wal jama'a da za ka yi da'awa ka ce abu kaza baya da kyau, abu kaza yana da kyau, abu kaza ya kamata a yi, ran shugabanni ya ɓaci, ran talakawa ya ɓaci, a yi jifa'i, a yi maganganu. To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi na ya zama mai bishara, ya zama mai gargaɗi. Kuma dukkanin annabawa shine Allah ya ce rusulan manzanni mubashirina, masu bishara ne. Menene bishara? A kawo muku aljanna kusa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Dukkanin al'umma ta za su shiga aljanna sai wanda yake. Kila wa man ya aba ya rasulullah? Sahabbai sun ce wa zai kin shiga aljanna ya manzon Allah? Ma'ana suna ganin mai hankali aka caga aljanna ya shiga ya ki shiga. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce man ada'ani dakhala aljanna, duk wanda ya min da'a zai shiga aljanna, wa man asani faqad aba, wanda ya saba min yaki. Ashe annabi yayi bushara ko bai bushara ba? Irin waɗannan hadisan suna nan, kuma akwai ahadisul wa'id waɗanda annabi kan narkun azaba, sai kaga kamar ga wuta yanzu za a buɗawa, kamar hadisan Abdullahi dan Mas'ud. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yu'ta bi jahannama yawma izin laha 70 alfa zimamin ma'a kulli zimamin 70 alfa malakin yajrunaha. Za a zo da wutar jahannama wannan yini, wani yini? Ranar da za a tara mutanen harko da na ƙarshe, babu mai alkyabba, babu mai jiniya, ba wani da zai iza allonka haɗa fadawa suna cewa kaza, kowa na nan zindir, ko wando babu mai shi, ballantana mai wasu aljihwai. Don haka in wani ya ce ma akwai wani mai aljihu 70,000, zindir ma shike. Laha 70 alfa zimam, manzo Allah ya ce tana da ragwama 70,000, ma a kulli zimamin, tare da kowace ragwama, 70 alfa malakin, akwai mala'iki 70,000. Yanzu ha wutar jahannama ta manzon Allah ka faɗa ma ranar alkiyama, idan kan lisa waɗannan mala'ikun, mala'iku biliyan 4 da miliyan 900 za su jawo wuta. Biliyan 4 da miliyan 900 za su jawo wuta. Kuma manzo Allah ya ce ya juruna, suna jan ta, ma'ana ta ja su ja, ita sun take ta gama da kowa, ana ba ta hankuri, ana riƙe ta har a gama a ba ta rabonta. To Allah bai kamata ka tashi tsaye ka yi qiyamul laili ba, bai kamata ka yi gaskiya, bai kamata ka yi amana ba? Rayuwar ko da za ka yi duniya, kila in ma ka daɗe ka shekara 100 ko 120 ko 70, to za ka iya shekara 3,000 cikin kabari. Yanzu ho suna nan cikin kabari sun shekara sama da 10,000 suna jiran mu. Har yanzu babu wanda ya zo lahira, dukkaninsu suna rayuwa barzahiya, jiran su kai kawai a yi busa, kowa ya tashi, a ba kowa littafi ne, a ce ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Karanta littafin ka, ka isa ka wa kanka hisabi. Duk abin da kai yi duniya ranar sai ka karanta da kanka, ka riga kai da kanka ka san wuta kai, kai da kanka ka san cewa nan ka tsira. To bai kamata ka tashi kawa kanka abin da ya dace ba? Shi yasa Allah maɗaukaki da ya ce manzanni masu bishara na masu gargaɗi na, ba an haɗa muna ɗaya na don mu ce eh sun yi aiki ba, an haɗa muna na don kai mai da'awa, kai mai karantarwa, kasancewa akwai ƙalubale gabanka. Annabawan Allah sun sha ƙalubale daban-daban amma sun ka shanye. Idan an ka samu kai mai da'awa an ci zarafinka, ba son aka yi karama ba, ba son aka annabawa ba ramawa suka yi ba. Jiya mun yi ishara da abin da manzon Allah ya faɗa hadisin Abdullahi dan Mas'ud. To Allah maɗaukaki da yawa manzon Allah, ana wa manzon Allah jafa'i, Allah ya ce wala qad arsalna
ولقد أرسلنا رسلا من قبل.
Inna auhayna ilaika.
إنا أوحينا إليك.
Kama auhayna
أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده.
Wa auhayna.
وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط.
Wa Isa wa Ayuba.
وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان.
Wa ataina Dawuda.
وآتينا داود زبورا.
Wa rusulan.
ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك.
Wa kallama Allah Musa.
وكلم الله موسى تكليما.
Shahid a cikin ayar, duk waɗannan annabawan da Allah ya jero sai ya faɗi cewa rusulan mubashirina. In baka san aikin su ba, su manzanni masu bushara na, wa munzirina, kuma masu gargaɗi na, li Allah ya kuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da rusul, saboda kan wata hujja ta kasance ga mutane a wurin Allah bayan aiko manzanni. Don haka ana zuwa alkiyama kawai abin da Allah zai ce ma, ina sallar da ni umurce ka kai? Ka shekara 60 duniya, ana buƙatar sallar ka, babu wani abu da duk hanzarin da ya kamata ka kawo an yanke mashi. Shi yasa cikin hadisi manzon Allah ya ce Allah ya yanke hanzari ga duk mutumin da an ka jinkirta shekaru ne ya kai 60, sun ɗaya aka ka zo ma Allah. To su manzannin ga da Allah ya ce fa mubashirina wa munzirina, ba bari an kai sun ka zauna lahiya ba. Shi na can a suratul Araf Allah ka ce laqad arsalna nuhan ila qaumihi.
لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
Qala al mala'u min qaumihi.
قال الملأ من قومه إنا لنريك في سفاهة.
Inna lanaraka.
إنا لنريك في ضلال مبين.
To mi ya ce?
قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب
To Allah ku diba fasaha da balaga irin ta annabawa. Shi fa ba cewa a kawo kuɗi a taimaka ma mutane ba, ba cewa ku taimako muna son mu yi kaza ba, a'a, cewa ya ku mutane na, ku bauta ma Allah, malakum min ilahin gairuhu. Ba ku da wani abin bautar da ya cancanta ku bauta ma in ba shi ba, shi ya kamata ku bauta ma. Sai ya razanar da su, inni akhafu alaikum azaba yawmin azim. Ina jin tsoron gare ku, ina ji muku tsoron azabar wani ne mai girma. Ma'ana ina ji muku tsoron azaba, inni akhafu alaikum azaba yawmin azim, ina ji muku tsoron azabar wani ne mai girma. Wani ne yaka nuhi? Yinin alkiyama. Kusa abin da ya faru, mi ya kamata ya zo musu da alkhairi ba su karɓa ba. Qala al mala'u min qaumihi, manyan banza a cikin mutane ne. Malamai sun ce an ce al mala'u, waɗanda in an zo wurin taro su ake gani haya table. To in ba su da imani, mi bambancin su? Su manyan banza kenan. Qala al mala'u min qaumihi, manyan mutane cikin mutane ne waɗanda su ake izina da su, irin wanda in ya zo taro, in za a ba da labarin taron sai a ce hadda wane ya zo. Mutum ya kai 1000 amma sai a hikaito shi hadda wane ya zo. Kuna fahimta? To qala al mala'u min qaumihi inna lanaraka fi dalalin mubinin. Sai wayatun manyan mutane cikin mutane ne sun ce inna lanaraka, mu ha muna ganin ka, fi dalalin mubinin, kana cikin bata bayyananna. Yanzu annabin Allah da ya fi kowa basira, ya fi kowa hankali, ya fi kowa iya wa'azi, an ka ce batacce na. Bai ce a Allah ku batacci ba. Qala ya qaumi laysa bi dalalatu, ya ce ya ku mutane na, ni ho ba batacce ba ne, laysa bi walakin ni rasulun min rabbil alamin, ni manzo nake daga ubangijin talikai, uballigukum risalati rabbi, ina ida muku saƙon Ubangiji na, ni ba batacce ba ne, sako ni zo in ida muku na Ubangiji, shine uballigukum risalati rabbi wa ansahu lakum, ina yi muku nasiha ne, wa alamu min Allah ma la ta'lamun, ina da masaniya game da Allah irin abin da baku sani ba, domin annabawa sun hi kowa sanin Allah. Don haka so su koya muku sanin Allah. Nan ana gwada ma kai ustazu, in an kai ma bakan magana, ba bakan magana zaka mai suwa ba, samu wata magana mai kyau don kai abubuwa masu kyau a gare ka. Duk haka dai an kai ta tata kurza da annabi Nuhu. Ƙarshe dai Allah maɗaukaki sai ƙara magana ya ce fa kazzabuhu, sun ka ƙaryata shi, fa anjaynahu wallazina ma'ahu, mun ka tsirar da shi da waɗanda a tare da shi, fil fulki, a cikin jirgin ruwa, ma'ana da shi da waɗanda a tare da su da sun kai imani da shi, mun ka tsirar da shi. Allah ya ce wa agaraqana allazina kazzabu bi ayatina innahum kanu qauman amin, muka nutsar da waɗanda sun ka ƙaryata ga ayoyinmu, innahum kanu qauman amin, wasu mutane na su sun kasance mutane masu makabtar zuciya, ba makabtar idanu ba, ma'ana in zuciyar ta makauce sai ka ga mutum yayi ɗagawar da za ta kai shi wuta. Haka Allah ya ce wa ila adin ahahum hud, haka su ma adawa dan uwansu annabi Hudu, shi ma abin da ya ce musu kenan, ya ce ya ku mutane na, ibudullaha ma lakum min ilahin gairuhu, ba ku da wani abin bauta wanda ba shi ba, afala tattaquna, wai ba za ku ji tsoron Allah ba? Qala al mala'u alladhina kafaru min qaumihi, manyan kafirai daga cikin mutane ne sun ka ce inna lanaraka fi safahatin wa inna lanazunnuka min alkazibin, kai muna ganin ka kai Hudu kai wawa ne, Yanzu annabin Allah sun ka ce mawawa. Ya kaka tsammani kai ustazu da dagaggen wandon ka, ka ja aya, ka ja hadisi, wanda ce kai ga da Allah ta ba mutane wuri. Kaga babuwar ka ɗaya zaka cirewa ayi bala'i ta to ba ahli sunnan ƙwarai hake ba. Ga annabin Allah, inna lanaraka fi safahatin, mun ka ce muna ganin kai wawa kake. Wa inna lanazunnuka minal kazibina, kai huɗu mu ha muna tsammanin ma ƙarya ta haka, maganganun da kaka ce Allah ya aiko ka ƙarya ta haka. To bai tashi ya ce sai an yi bala'i, ni za ku ce ƙarya ne kai ba, ni da na ce Allah ya halaka sheku yana halaka sheku. Qala ya qaumi laysa bi safahatun, ya ce ya ku mutane na, ni fa ban da wauta, wallahi lahiya lau nake, yadda kuke gani na sama sama, wallahi ba sama sama nake ba, duk ƙoƙari na na in jawo ku. Laysa bi safahatun walakin ni rasulun min rabbil alamin, ni manzo nake da wurin ubangijin talakai, uballigukum risalati rabbi, ina ida muku saƙon Ubangiji na, wa ana lakum nasihun amin. To haka ake son mai da'awa, inda duk an ka taɓo ka to ba hauka cewa za kai ba, a'a, je hadisi a Buhari, je hadisi a Muslim, don ba yadda za a yi, wallahi ba yadda za a yi ka kure mutum, ka kure malami ne kuma ka hana mai zagi. Shi yasa muke ta addu'a ga Malam Jamilu, Allah ka yi mai mahita, ya Allah ka bashi hankulin cin wannan jarabawa. Wannan bawan Allah muna roƙon Allah ya tsayar da dugadugai ne. Majalisin Malam Idris muna roƙon Allah ya kafe dugadugan su, ya Allah ya haɗa kawunan su. Wallahi duk abin da za a yi ma mai da'awa kwalliya ta, yadda kun ka san wuta ba ta wa zinari komi sai dai ya ƙara walƙiya, haka mai da'awa wallahi jiha'i, cin mutunci da duk abin da za a yi. Haka Allah ya ce la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum.
لتبلون في أموالكم وأنفسكم.
Na'am.
ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا.
To mi aka son ayi bala'i, aka son mutum ya tashi ya
إن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
Ku diba yadda siyakin ayoyin Alqur'ani suke. Wato Allah ya ce wallahi tabbas sai mun jarabe ku, ga lamul qasmi nan, ga nunu tawkid, la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum, wallahi sai mun jarabe ku a cikin dukiyoyinku da kawunanku. Kana da jarinka, kana kai ka komo can sai jarin ya kare. Jarabawa ta ba komi ba, ka yi hankuri, Allah zai sake tashe ka. Amma in ka ce wallahi mutane na ka ji to wa ka ji haka wa amma riƙe da dutsen balle ya je ka. Wa anfusikum, da rayukan ku ka samu matsala ta rashin lahiyoyi, matsala ta jarabawoyi. Da tublawunna fi amwal wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum. Allah ce wallahi sai kun ji ga waɗanda an ka bai wa littafi gabanin ku. Su an ka bai wa littafi? Yahudawa da Nasara. Wa min alladhina asharaku, da mushrikai yan gargajiya. Dan Wahabiya na ai mu wallahi wa min alladhina asharaku, da mushrikai yan gargajiya, sai kun ji azan kasira, cuta mai yawa. Allah ce in tasbiru, in kun ka yi hankuri, cuta da jiha'i bai sa kun ka ja da baya ba. Dama me ake yi in an yi ma jiha'i sun aka yi kaza to a ce to kai zahi zahi sun na ga da kaka ta cewa ka dawo a tare da wa da mushrikai a tayi wuta. Jefa musu hadisin manzon Allah. Yasa wasiya ta gare ka Jamilu, wallahi kakka ja da baya. Yi ta jefa musu hadisan manzon Allah, yi ta jefa musu, za su gaji su bari, kuma komai ba su iya yi ma. Kuna fahimta? Don haka Allah madaukake cewa in tasbiru wa tattaqu, in kun ka yi hankuri, kun ka kiyaye dokokin Allah, Allah ya ce inna zalika min azmil umuri, wannan yana cikin manyan manyan al'amura. Ashe la budda min as-sabri ya ibadallah, babu makawa sai an yi hankuri, sai ka ji ya ka kiji, sai ka gani ka ki gani. Mai gidan mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam fa shi fa an kadi ba ya ai wa qalu ya ayyuhal ladzi
وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون.
Mi suka son ayi musu?
لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين.
To don Allah yanzu kai Ahlus sunna wal jama'a, akwai wani abu da za a yi ma hankalinka ya tashi? Annabi sallallahu alaihi wa sallam duniya da lahira ba wanda Allah ka so kamata, har cikin mala'iku babu irin manzon Allah. Amma abin da sun ka ce ya ayyuhal ladzina zila alaihi zikr, ya kai wanda kake cewa an sabkan ma da Alqur'ani, kira kamar na arziki, kamar cewa za su yi mun miƙa waya mun yi imani. Sai sun ka ce innaka lamajnun, kai mahaukaci kake. Law ma tatina bil mala'ikati in kunta minas sadiqina, missa baka zo mu da mala'iku ba in mai gaskiya kake? Kamata yi an aiko ka, Allah ya aiko ka, eh, ina mala'ika Jibrilu in ka faɗi ya ce muna ku yi imani ko in halaka ku. To haka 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 annabawa sun ka sha gwagwarmaya, duk wani mai da'awa haka zai sha gwagwarmaya, kuma gwagwarmayar ƙarshe sai Allah ya ba da nasara, amma sai an samu jarabawa. Babu wata hanya da zaka bi in dai hanyar Allah ta sai ka samu jarabawa. Ku karanta tarihin su Imam Malik bin Anas ku jiya yadda an kasa Imam Malik gashi da gashi shi ke ba da fatawa Madina, ƙarshe ta haɗo shi da wani basarake yasa an kai mai bulala 100. Ya kake tsammani in kuna an ka ce za a wa malamin ku bulala 100? Wallahi sai dai a mutu. To ai son aka ku ce sai dai a mutu don a wace da'awat.
Kuna fahimta? Don haka sai a kashe na kashewa ai, amma su zo da duk abin da za su yi na zalunci. In sun kame malamin sun kai shi gidan yari, ɗalibi ne ya haye kujerar. Sai ku ji wala ɗalibin ma shi malamin yana ragawa ɗalibin ya don shi ɗalibin bai da wallahi bai ganin girman ku gaba ɗan malamin yana yiwa saboda dattijantaka in ya kwahota wata rai yana ɗan sassaftuwa. Shi yaron wallahi shi matsayin ɗan bid'a gare ɗan banza. To mai cin gyaran manzon Allah mi an matsayi ne in ba ɗan banza ba? Allah ya sa mu gane. Shi na malam nan yake cewa wato Allah Maɗaukaki ya ce abin sani kawai mushrikai najasa ne. Wannan aya ta yi tahasisi ne akan cewa banda wanda zai nufata ɗaki da ɓanna, kama ƙala ta'ala. Allah maɗau shine ka karanta aiko? Ka karanta ya ayyuhal ladzina amanu innamal mushrikuna ko? Don haka malam yake cewa wato wanda ya nufi wannan ɗakin da nuhin ɓanna, to wajibi na, ayat ta yi tahsisi kenan, wajibi na a kange shi, kama ƙala ta'ala wa man yurid fihi bi ilhadin.
ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم.
Duk wanda ya yi nuhin tsallake iyaka da zalunci, za mu ɗanɗana mai azaba mai raɗaɗi. Walan ma nahahum an saidi fi halil ihram, yayin da an ka hana su yin farauta lokacin da suka cikin ihrami, ƙala sai Allah maɗaukaki ya ce wa iza halaltum fasdadu, idan kun kai tahalili kun cire ihramin ku kun kare ayyukan ku, to yanzu an ba ku dama kuna iya yin farauta. Ai idza halaltum min al-ihrami bil Hajj wal umra, idan kun ka cire wato kayan aikin ku na hajji da umra, kun cire haramin ku, wa kharajtum min al-harami, kun hita daga cikin harami, don ko kun cire in kuna cikin harami har yanzu dokar tana nan. Malai yake cewa to wannan ya halatta gare ku, shine halalakum al-istiyad, ya halatta gare ku cewa kuna iya yin farauta. Shine malam yake cewa wa zala zalika tahrim, wannan haramci ya riga ya gushe. Wal amru ba'da tahrim yaraddu al ashiya, wato wal amru umurni ba'da tahrim bayan haramci, yaraddu al ashiya ila ma kanat alaihi min qabl, wato suna mayar da abubuwa yadda suke tun can harko. Abinda ya kamata mu sani cewa ya ku al'ummar musulmi, wannan wata dama ta muka amfani da ita, to mu yi amfani da ita inda ya kamata. Ɗan lokacin da ka gani takaitaccen lokaci na, in dai baka gane komi ba, ka diba za ka ga wani cikin masallacin nan geme ne ya koma hori, ya yi zama hasar da bai da gemin. Ashe kenan hanya ta kana nan ta kai ma, to kakka ɗauka kuma wai kana nan kana jira sai sadda ka yi gemin. Ka sani akwai yaron da yau ya taho duniya kuma yau ya koma. Saboda haka kana iya mutuwa yanzu. Abin da ya kamata ka sani cewa ita rayuwa aikin da ka zo yi ƙoƙari ka buɗe zuciyarka ka yi aiki don mi? Don alkiyama. Shi yasa cikin hadisi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗi abubuwa guda biyar, ce ni'imata ne maghabunun fihima kasirun minan nas. Akwai ni'imomi guda biyu ana ƙwaruwan mutane zai yawa. Menene ni'imomin manzon Allah? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce as-sihhatu wal farag, wato lahiya da lokaci. Lahiyar da gare ka, ka sani fa za ta kubci komi daren daɗewa, wallahi za ka kwanta. Tunda manzon Allah ya kwanta bai da lahiya, ana son a yi sallah, manzon Allah bai iya hitowa sai da ya umarni ya ce umarci Abubakar ya ba da sallah. Kai asuwa kare da gudun layya, kai wala ka san za a wayi gari dole baka da lahiya. As-sihhatu lahiya, wal farag da lokaci, raran lokaci. In kana son ka gano lokaci yana da amfani, ka kalli waɗanda yanzu suna kwance asibiti, ibadodin da suke yi za a ci gaba da rubuta musu lada, don yanzu rashin dama yasa ba su yi ba. To mu yi amfani da damar mu, musamman wannan wata mai daraja, wannan wata da Allah yake iyanta bayi daga wuta. Mu roki Allah halin da ƙasar mu take ciki, mu yi addu'a Allah ya kawo mana sauƙi. Yanayi da ƴan uwan mu suke shiga, kakka ɗauka wai abin bai shahe ka ba. Dukkanin musulmi ɗan uwan musulmi na, abin da ya shahe kowa ya shahe kowa. To ka gyara rayuwarka, wallahi dole ka zama likita na zuciyarka, saboda Allah maɗaukaki ji kada ablaha man zakkaha wa kada khaba man dassaha. Wanda sun ka tsarkake rayuwarsu sun samu rabo. Ya aka tsarkake rayuwa? Shine duk wani abu da ka sani wanda baya da kyau, ka ɗauki alƙalami da biro, in an jima kawa kanka hisabi. Shi yasa Umar dan hada yake cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasibu, ku yi makawunan ku hisabi kafin a yi muku hisabi. Ma'ana ka ɗauki biro da takarda ka rubuta wai yinin yau salatin Annabi nawa kai, istighfari nawa kai, hailala nawa kai. Don haka dai abin da ishara ta gare mu shine mu sanya tsoron Allah a cikin zukatanmu, mu kyautata ma ƴan uwanmu, mu kyautata alaka tsakaninmu da bayin Allah, sannan ƙasar mu mu yi ta addu'a Allah ya kawo mata zaman lahiya. Wannan bawan Allah dan uwanmu Dr. Jamilu, Allah shi mai mahita. Dan uwa ne Malam Yusuf, shi ma da a gidan yari, shi ma Allah shi mai mahita. Ya kamata ku sani cewa ita gidan yari hanya ce wadda magabata a nan sun kabi. Shehul Islam bin Taymiyyah al-Harrani a gidan yari ya mutu. Allah ya ji kan Allama Ibn Qayyim al-Jawziyya. Da an haka yi Ibn Taymiyyah gidan yari, Ibn al-Qayyim ya ce to ni mini kai waje. Ya isko shi can gidan yare sai da Allah ya karɓi rayuwa ta, sannan Ibn Taymiyyah ya hito. Kuna bayan a to yanzu don Allah shi mai da'awa, ni abin da nika cewa duk mai da'awar da an haka gidan yari, ai an buɗa mai wata hanya zuwa ɗaya zai wallahi duk ya gurje kwakwalwar waɗanda a gidan yari, ya sa musu kitabut tauhid, ya goge su su hito da tauhidin su lahiya lau. Duk inda wani kabari yake mai gina a roshe shi a mai sai wa da an kawo. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.